Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. Mahmud Lalo ne tare da Sarfilu Hashim Gumel da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Yau Litinin 9 ga watan Oktoba shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labaran duniya.
Gwamnatin Isra'ila ta ayyana shiga yaƙi da mayaƙan Hamas a zirin Gaza, lamarin da ya bata damar mayar da martanin soji. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta buƙata samar da hanyoyin samar da agajin jin kai domin ba da damar kai kayan abinci zuwa Gaza. Haka kuma za cewa manyan ƙasashe masu arzikin man fetur na OPEC sun ce bai kamata a riƙa kyamatar mai da iskar gas a muhawarar yanayi ba.
Kanin labaran duniyar kenan. To yayin da aka shiga yini na uku a rikicin da ya barke tsakanin Isra'ila da Falastinu, masana na ci gaba da bayyana hanyoyin da za a iya dakatar da wannan sabon rikici da ya barke.
Idan muka kalla a siyasance, za mu ga cewa Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar ƙasashen Turai su ne suke da ƙarfin faɗa a ji. Saboda su ne za su yi ƙoƙari su ce a daidaita, a dakatar da wannan ɓarin wutan, kuma ɓangarorin guda biyu duka su ji.
To sai dai wasu masu sharhi na ganin wannan abu ne mai kamar wuya.
Warware wannan rigima a diplomasiyance zai wuya, saboda su abin da Isra'ila suke so shine Falastinawa su haƙura, su rungumi kaddara, su yafe wannan lardi nasu. Su kuma Falastinawa suna ganin cewa duk wani shiri wanda ba zai samu musu da ƙasar su ba, ba zai yi ba.
Muna kuma tafa da shirin Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim Gumel zai gabatar. A wannan makon ma ci gaban kiran da al'ummar Eggon na jihar Nasarawa ke yi ne kan a bar su su koma ƙasar su tun bayan wani rikici da ya sa suka fice a shekarun baya. Amma fa duka waɗannan za su zo muku ne bayan mun kammala da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya, ga labaran duniya. Gwamnatin Isra'ila ta ayyana shiga yaƙi da mayaƙan Hamas a zirin Gaza, lamarin da ya kafa wani mataki na mayar da martanin soji Isra'ila kan harin bazata da mayaƙan Hamas suka kai kan ƙasar Isra'ila. Tun dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗi ranar Asabar cewa ƙasarsa ta shiga yaƙi da Hamas yayin da mayaƙan ke ci gaba da kai hare-hare. Sai dai faɗin yaƙi da ya yi magana baki ce kawai. Matakin da majalisar ministocin ta yanke shine ayyana yaƙi a hukumance. Gabanin kaɗa ƙuri'an majalisar ministocin, Netanyahu ya bayyana cewa Isra'ila za ta ɗauki fansa mai girma kan Hamas, ko da yake sojojin Isra'ila sun gwabza da mayaƙan Hamas jiya Lahadi a titunan kudancin Isra'ila, tare da ƙaddamar da hare-haren ramuwar gayya ta sama waɗanda suka lalata gine-gine a Gaza. Ba a bayyana kowane irin nau'i na sabon martanin na Isra'ila zai kunsa ba. Wasu manazarta a yankin Gabas ta Tsakiya sun yi nuni cewa Isra'ila za ta iya kaiwa ga Gaza hari ta ƙasa, wanda hakan zai zama wani gagarumin asas ci gaban tashin hankalin. Wani sabon gargaɗi jiya Lahadi ya nuna cewa Kremlin ta rigaya kuma za ta ci gaba da yin amfani da hare-haren Hamas akan Isra'ila don yin tsokaci game da katsalandan da ƙasashen yammacin Turai ke yi a Ukraine. Da tabbatarwa 'yan Rasha cewa hankalin ƙasashen yamma zai koma kan rikicin Isra'ila ba na Ukraine ba, a cewar cibiyar nazarin yaƙi ta ISW. Bayan hare-haren Hamas a Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba, fadar Kremlin ta ɗau alhakin rigimin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya kan ƙasashen yamma kan watsi da su domin nuna goyon bayansa ga Ukraine, sannan ta yi ikirarin cewa ƙasashen duniya za su mai da hankalinsu kan rikicin Gabas ta Tsakiya kuma za su daina mai da hankali kan Ukraine. Dmitry Medvedev, mataimakin shugaban kwamitin sulhu na Rasha, ya ce kwamitin ya yi wa Amurka ƙawayenta, wato ya ce kamata ya Amurka da ƙawayenta su shagaltu da aikin samar da zaman lafiya a tsakanin Falasɗina da Isra'ila, ba wai tsoma baki a cikin harkokin Rasha da kuma ba da taimakon soja ga Ukraine ba. Idan muka leƙa Najeriya kuwa, batun shari'un da suka biyo bayan rushe-rushen gine-ginen gwamnatin jihar Kano ta yi a watannin baya na ci gaba da ɗaukar sabon salo, inda a mako guda bayan hukuncin babban kotun tarayya a Kano na biyan naira miliyan 30 ga 'yan kasuwar da aka rusa wa shaguna a gefen masallacin Idi na Kano. Yanzu haka babbar kotun Kano wato ta haramta 'yan kasuwa gudanar da kowace irin hada-hada a wuraren da rusau ɗin ya shafa. Ga dai Mahmud Ibrahim Kwari ɗauke da wannan ƙarin bayanin.
Matakin ya biyo bayan sabuwar ƙarar da gwamnatin jihar Kano ta shigar gaban babbar kotun jihar, wadda ke ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman na Abba. Barista Haruna Isa Dederi da ke zaman kwamishinan shari'a kuma babban lauyan gwamnati ya yi ƙarin bayani game da batun.
An shigar da wannan ƙara ne domin tantancewa ko wane ne yake da iko a kan ƙasa ko wani gini ko fili. Muka ɗauki masallacin Idi a matsayin ɗaya daga cikin irin waɗannan gurare. Kuma kotun ta ba da umarni cewa to ta karɓi wannan ƙarar kuma za ta bi sawunta, kuma amma ta ba da umarni kada wanda ya gegi wannan guri da zummar wata da'awa ko wani yunkuri na yin wani abu har sai an kammala sauraron ita shari'ar.
Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To nan ba da jimawa ba za mu kawo muku ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu duba rikicin Isra'ila da Falastinu. Inda mutum fiye da 1,000 kawo yanzu aka tabbatar sun mutu tun bayan barkewar sabon rikici tsakanin Isra'ila da Falastinu, yayin da wasu dubbai suka jikkata. Wakilin Muryar Amurka Ramatu Garba Baba ta haɗa mana rahoto daga birnin Bonn na ƙasar Jamus.
An dai ci gaba da gwabza ƙazamin fada tsakanin Isra'ila da Falastinu a wannan Lahadin. Rikicin da ya fi kamari ne a wasu wurare da ke iyaka da Gaza, kuma kawo yanzu mutum sama da 600 ma'aikatar harkokin cikin gidan Isra'ilan ta ce an kashe mata, a yayin da rayuka fiye da 300 suka salwanta daga ɓangaren Falastinu, a cewar jami'an yankin. Manyan ƙasashen duniya da dama dai sun fito sun yi Allah wadai da ƙazamin faɗan. Dr. Sufiyan Saminaka wani mazaunin birnin Alkahiran Masar ne kuma mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya, ya ce yanzu dai masu ƙarfin faɗa a ji su ya kamata su shiga cikin al'amarin.
Idan muka kalla a siyasance, za mu ga cewa Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar ƙasashen Turai su ne suke da ƙarfin faɗa a ji. Domin ita kanta Isra'ila ɗin ta fi jin ma magana ƙungiyar ƙasashen Turai fiye da na Majalisar Ɗinkin Duniya. Saboda su ne za su yi ƙoƙari su ce a daidaita, a dakatar da wannan ɓarin wutan, kuma ɓangarorin guda biyu duka su ji. Amma za a ce wane ne ya fara takalan faɗa.
To tun bayan dai da ƙungiyar Hamas ta ƙaddamar da hare-haren na ranar Asabar da ta gabata, da ake ganin shine mafi muni a rikicin Isra'ila da Falasɗinu a shekarun baya-bayan nan, Isra'ilan ta ci gaba da kai hare-haren ramuwar gayya tare da ƙoƙarin sake karɓa yankunan da aka ƙwace ikonsu daga gare ta. Yankunan Bide sun tafka asarar rayuka fiye da 1,000, baya ga wasu sama da 2,000 da aka raunata da kuma wasu dubbai da ke cikin yanayi na buƙatar taimako. Tashin hankalin ya ritsa da Turawan Birtaniya da Faransa da kuma Amurka. A jawabinsa na wannan Lahadin, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya tattauna da mahukuntan ƙasashen Jamus da Italiya da kuma Birtaniya, sun kuma nuna goyon bayansu ga Isra'ilan. Sai dai kuma masanin siyasar Gabas ta Tsakiya Dr. Saminaka ya ce da wuya goyon bayan ya yi wani tasiri muddin ba za a ɗauki mataki na bai ɗaya ba.
Wannan abin da ke faruwa tun kafin wannan ranar ta Asabar, kafin fara wannan rikicin da suke ce mashi Tufanul Aksa, ai tuntuni ya kamata a ce sun tsawatar ko sun yi magana, amma ba sa yi. Ai kamar yadda yanzu ƙasashen suka kasa tsawatarwa Rasha da Ukraine kan su dakatar da yaƙin, haka nan su ma ba za su iya ma Isra'ila da Palestine tilasti ba.
Kawo yanzu dai an ci gaba da gwabza fada a yankunan da Isra'ilan ta mamaye a sanadiyar daɗaɗɗen rikici na makwabtan biyu da ya samo asali daga adawar da Falasɗinu ke yi na ci gaba da faɗaɗa matsugunan Yahudawa a yankunan da take son kafa ƙasarta. Tuna dai Isra'ilan ta ayyana ƙazamin artabin a matsayin yaƙi. Ramatu Garba Baba, Muryar Amurka, daga birnin Bonn a tarayyar Jamus.
A gaida Ramatu Garba Baba, yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta buƙaci a samar da hanyoyin samar da agajin jin kai domin ba da damar kai kayan abinci zuwa Gaza a lokacin da Isra'ila ke kai hare-hare a yankin Falasɗina bayan mummunan hare-haren Hamas. Yayin da rikici ke ƙara tsananta, fararen hula ciki har da yara da iyalai masu rauni na fuskantar ƙalubale wajen samun kayan abinci masu muhimmanci, in ji hukumar WFP da ke Rome. WFP ta buƙaci agajin jin kai cikin aminci da kwanciyar hankali a yankunan da abin ya shafa, tana mai kira ga dukkan ɓangarorin da suke yi ƙa'idodin wato dokar jin kai game da tabbatar da samun abinci. Hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya tana ba da taimakon abinci kai tsaye ga wasu Falasɗina 350,000 a kowane wata, yayin da kuma take ba da agaji ga kusan Falasɗina miliyan 1 tare da haɗin gwiwar sauran abokan aikin jin kai ta hanyar miƙa kuɗaɗe. Kotun Kolin Birtaniya na shirin tantance ko manufofin gwamnatin Birtaniya na aikewa da masu neman mafaka zuwa Rwanda ya halarta. Gwamnatin masu ra'ayin mazan jiya na kalubalanta hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yanke a watan Yuni, wanda ya ce manufar da aka yi don hana bakin haure yin kasarar rayuwarsu ta hanyar tsallaka teku cikin ƙananan kwale-kwale baya bisa ka'ida, saboda ƙasar da ke gabashin Afirka ba wuri ne mai kyau da za a iya tura su ba. An shirya za a fara muhawarar kwanaki 3 a ranar Litinin, inda gwamnati ta ce manufarta manufa ce mai kyau, kuma lauyoyin bakin haure daga Vietnam da Syria da Iraki da Iran da kuma Sudan suna zargin cewa ya saba doka kuma rashin mutunta ɗan adam ne. Daga ƙarshe, manyan ƙasashe masu arzikin man fetur na OPEC sun ce bai kamata a riƙa kyamatar mai da iskar gas a muhawarar yanayi ba, ko masana'antar na da rawar da za ta taka wajen sauya makamashi cikin tsari. Ministocin makamashi na ƙasashen Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Iraki, ƙasashe uku mafiya girma a ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC, sun hallara a Riyadh, babban birnin ƙasar Saudiya, domin halarta taron makon yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya. Mu uku a nan a matsayin manyan masana'antun samar da iskar gas, ko muna da alhakin samar da sauye-sauye da isassun albarkatu don tabbatar da cewa muna yin sauyi bisa tsarin da ya kamata, in ji ministan makamashi na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Suhail Almansour, a wani taron kwamitin.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yayin da aka shiga yini na uku da barkewar sabon rikici tsakanin Isra'ila da Falastinu bayan da ƙungiyar Hamas ta kai wani hari kan yankin Yahudawa da ya haifar da martani daga Isra'ilan. Masu sharhi da masana a fannin diflomasiya na ci gaba da bayyana hanyoyin da za a iya shawo kan rikicin, kamar da za ku ji a wannan rahoto da Hassan Maina Kaina ya aiko mana daga Abuja.
Tun dai lokacin da rikicin baya-bayan nan ya barke tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila, matsalar ke ƙara rincaɓewa. Kawo yanzu ko yaya girman wannan matsala take? Group Captain Sadiq Garba Shehu mai bincike ne kan sha'anin tsaro.
A yanzu alƙalin da ake da su, wato mutane daga ɓangarorin guda biyu, mutane kusan fiye da 1000 yanzu sun rasa rayukansu. Gwamnatin Isra'ila tana cewa an kashe mata mutane fiye da 700, sannan akwai kamar 2,200 waɗanda aka ji ma rauni kala-kala, wasu munana, wasu kuma ƙananan rauni. Banda haka kuma suna cewa 'yan Falastinu sun kama musu mutum 100 wanda yake akwai sojoji da faran hula, wanda su Isra'ila za su ce waɗannan mutane an sace su ko an yi kidnapping ɗinsu, amma su kuma Isra'ila za su ce waɗannan fursunonin yaƙi ne suka kama. Waɗannan kalmomin guda biyu duka suna da bambancin su daban. To su kuma a ɓangaren Falastinu, su kuma Hamas suna cewa an kashe mutum 400 kuma an ji mutum 1,700 rauni. Wato sai kuma ƙara bayanin cewa akan mutum 100 ɗin nan da Isra'ila suke cewa an kama musu, su suna cewa an sace su, su kuma Hamas suna cewa fursunonin yaƙi ne. Wato kuma sai mu duba shi wannan shi ma yana da muhimmanci, saboda a yanzu ɗin akwai dubban 'yan Falastinawa waɗanda suke kurkuku a wurin Isra'ila an riƙe su. To yawanci in muka duba abin da ke faruwa a baya, idan Falastinawa suka kama 'yan Isra'ila ko sojojinsu, idan aka zo wurin yarjejeniya, don ƙarshen ta yarjejeniya za a yi na musaya. A musayan wato su kuma wannan lokaci ne su Falastinawa suke amfani da shi su an so mutane da yawa daga hannun Isra'ila, saboda su kaga Isra'ila yanzu wato in aka ce an kama Bayahude ɗaya, gaba ɗaya ƙasan za ta rikici.
In har ana son kawo zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin ɓangarorin biyu, to.
To menene abin da ya kamata a yi? Tambayar kenan da na yi wa wani ƙwararre a Najeriya, Profesa Muhammad Tukur Baba.
Kuma ni ina ga hakan zai samu ne in har Isra'ila ta yadda ta koma da zuwa ga iyakarta da aka shata mata na 1048. Ta nan ne su kuma mutanen Falastinu za su samu nasu ƙasa, daga nan sai a yi maganar mutunta juna, a samu zaman lafiya.
To sai dai kuma ga masanin kimiyyar siyasa da al'amuran diflomasiya, Farfesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja, na ganin hakan da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta zartar da kudurai bila adadin tun daga 1948 zuwa yanzu domin ganin an sasanta wannan rikici, amma kusan a kowane lokaci Isra'ila take ƙememe ta ce bata yadda ba. Shi yasa warware wannan rigima a diplomasiyance zai wuya, saboda su abin da Isra'ila suke so shine Falasɗinawa su haƙura su rungumi kaddara su yafe wannan lardi nasu. Su kuma Falasɗinawa suna ganin cewa duk wani shiri wanda ba zai samu musu da ƙasar su ba, ba zai yiwu ba. To saboda haka ba amma kama kan hanyar warware wannan matsala ta lalama ba.
Farfesa Abubakar Umar Kari. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jamhuriyar Nijar za a iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kazalika ko da yaushe za a iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, domin samun labarai da dumudumin su. Ga shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkan mu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan karin take haƙƙin ɗan adam. A yau za mu ɗaura kan ƙorafin al'ummar ƙabilar Igon da ke jihar Nasarawa na rashin barin su komawa yankunan su na asali. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Al'ummar ƙabilar Igon a jihar Nasarawa sun tunkari shirin Ciki da Gaskiya don bayyana irin yunkurin da suka yi ta yi na neman koma matsugunansu na Assakio tsawon shekaru bayan akasin da ya faru tsakanin su da rundunar 'yan sanda. Madugun wannan kamfen, Baba Alakiyo, wanda tun a 2014 bayanai suka nuna ya riga mu gidan gaskiya, ya zamanto shi ne ya raini matasan da suka yi arangama da 'yan sanda har jami'an tsaro suka yi asarar rayuka. Matakan da aka ɗauka daga baya ko zargin arangama da wasu 'yan bindiga ya yi sanadiyar tarwatsa al'ummar yankin zuwa wasu sassan jihar Nasarawa. Babban sakataren al'adun Igon na ƙasa, Mr. Christopher Alu, ya nesanta Igon daga tada fitina, yana mai buƙatar gwamna A.A. Sule ya saurari ƙorafin nasu.
Babban maganan shi ne na farko, a wannan maganan ya faru a 2014. Kamin man ya rikicin Eggon da Alago ya faru tun lokacin 2012 ne. Amma abin da ina so ka gane shi ne, duk wanda ya san mutane Eggon a jihar Nasarawa ya san su ne masu son zama lafiya, masu karɓan baki, ba rikici. Duka crisis da kaga ya faru a jihar nan, ba wani wuri da zaka ce Eggon ne suka fara, sai dai ka ji cewa ya yiwu Eggon su defending kansu. Domin sha ne mulki, kasan mutum yana mulki yana faɗa abin da ya iya yi, domin shi ne yana riƙe da mulki, yana riƙe da iko, yana riƙe da kuɗi, yana riƙe da kotu, yana riƙe da hukuma. Maganan shi shine ana ji, yana riƙe da gidan rediyo. Amma waɗanda ya mishi laifi baya da wannan hanya da baya da wannan dama ya faɗa maganan shi sauran jama'a su ji. Don haka yana son tabbatar maka zance wai mutane Lagabi ko mutane Eggon Assakio suna rikici tsakanin su, magana din ba gaskiya ciki. Wannan maganan sheri ne. Batun in al'umma Eggon ne, Eggon abin shi da Allah ya shirya su mutane ne masu son zama lafiya. Su masu son karɓa baki ne, ba san yin rikici. In har ma In ka ji Eggon sun yi fada, to ya yiwu sun defending kansu ne. Amma a ji cewa Eggon ya ji ya fara wani fada wani wuri, wancan sheri ne na iri na gwamnati. Domin na ce gwamnati tana da hukuma, tana da kuɗi, tana da kotu, tana da rediyo, tana da jarida. Su ne suna faɗa magana domin a ji, kuma ana jin su ne. Amma mutum da ana yi mishi laifi ba da wani hanya, in ba don kai ka tausaya ma mutane nan ba, to wa zai ji su? Da gaskiya wayannan mutane suna fama, sun rubuta wasiku da dama, wanda har sun gaya mana mu National EGDA ma mun ɗauki lokaci domin mu gan cewa mu sa hannu a gan yadda za su koma. Ko shi sarkin Lafiya mai zuwa yanzu akwai ƙoƙari da ya so ya yi domin ya gan cewa mutane nan su koma, domin mai girma sarkin Lafiya na yanzu gaskiya shi mai son zama lafiya ne, shi mai son zama lafiya ƙwarai. Amma zuwa can ba mu sani ba. In ka tambayi sarkin Legobi, su ne suna zama a wurin kuma maganansu zai fi nawa ƙarfi. Amma babban abu shine da mun sani rikici ya hada su tsakanin Eggon da Alago. An yi rikici, an yi fada, aka kore mutane Eggon daga wuri. Ina ganin koransu daga Assakio since 2014 ne. Kaga in ka ƙirga 2014 zuwa 2023 yanzu ana 9 years kenan. Saboda Allah, in bai Eggon masu son zama lafiya ba, in bai Eggon masu haƙuri ba, waye ne za a yi mishi a haka kasan shi, a gari da iyayensu suka gina, a kasan wanda Ubangiji ya ba su? Amma domin su mu son kasa ne, ba su so su ɗauka doka a hannunsu, suna ta jira menene ne gwamnati za ta faɗa.
Yawwa, a Mr. Christopher, abinda nake faɗa, wannan rikicin ba wai tsakanin Eggon da Eggon ba ne, Eggon ne da 'yan Alago.
Eggon da Eggon yaya? Ai sai hauka ne za su yi haka. Eggon da Alago ne suka yi wannan rikici. Wannan rikici ma tun 2007 ne, lokacin zaɓe Ali Akwai da marigayi da kuma shi Senator Solomon Ewuga. Ewuga ya je campaign ne, shi ka taso musu, rikici ya taso, aka kore Eggon a lokacin. Amma shi Ishaya, Bishop Ishaya Audu, Matthew Audu, ya sa baki, ya yi sulhu, Eggon suka dawo a lokacin. Ana nan 2012 rikicin gona ya sake taso, wanda sarki mai ci yanzu ya ce kowane Eggon da na gona ya kai mishi buhu shinkafa, wanda lawyer Eggon ya rubuta ma gwamnati cewa ba daidai ba ne, wayannan mutane ba baki ba ne, su da garinsu ne, ba daidai ba ne a hana su yin gona domin ba su biya royalty na buhu shinkafa ba.
Wato kamar haraji kenan.
Yes, kama royal, kasan a kowane abu yana kira shi royalty. Idan kana gona a na wani, za ka biya, ba haraji ba, kama irin tribute.
A to wata irin zakka ce ta gargajiya kenan.
Yawa, zakka ta gargajiya, exactly. Kina mutane gun suka ce a'a. Wannan zancen bai taso ba because constitution 1999 constitution as amended in 2011 bai ba su dama su yi wannan ba, domin su ba su ba zama baki ba ne. Wannan gonakin nan kuma iyayensu ne, sun gaje shi a wurin iyayensu ne. So wane doka ne ya ba su dama a ce su biya wannan haraji? Har aka yi rikicin, an yi white paper. In ka karanta white paper zaka gani cewa an ba kowa laifin shi, an ba waɗanda sun an same su da laifi, gwamnati an ba an yi rubuta shi. So it's left for the government su duba white paper nan, sai su implement nashi, a gan cewa an samu zama lafiya. Har yau ba yi ba.
To sai dai a ɗaya ɓangaren, tsohon masanin kimiyyar siyasa na Jami'ar Nasarawa a Keffi, Dr. Muhammad Lawan, ya yi sharhi kan buƙatar ta 'yan Eggon.
Salamu alaikum. Idan ana magana Eggon a Nasarawa State, musamman a ƙauyen Rakyo, ya kamata mu yi bincike mu gani. Ya aka yi suka bar garin? Korarsu aka yi ko sun kori kawunansu? In korarsu aka yi, waye kore su?
Kuma me dalilin koran nasu? Na farko kenan. Ba koransu aka yi ba, gudu suka yi daga hukuma saboda barna irin na ta'addanci da suka yi, inda suka kashe jami'an tsaro sama da mutum 100. Kafin wani ya ce a maida su kuwa, za mu so mu ji sakamakon binciken da aka yi bisa wannan barna da suka yi da kuma irin hukuncin da aka zartar a kai. In babu, to bai kamata a ba su wani wannan basira ba, sai dai in sun fi ƙarfin doka. In kuma an saurare su, a zauna da sanin kowa ya iya yin barna irin wannan a kuma ƙyale shi dole, saboda waɗansu sun yi a baya ba a yi komai da su ba. Su fa gani suke yi sun fi kowa, saboda haka za su iya aikata abin da suka ga dama, su kuma tilasta wa kowa ya yi yadda suke so a kan dole. Kuma gani suke yi dole ne a zaɓi ɗan ƙabilansu a matsayin gwamna a Nasarawa State. Ba sa tunanin wani na nan yana da 'yancin da zai zaɓi wanda shi yake so. Kaga kenan Eggon ba mutane ne masu son zaman lafiya ba. In aka duba duk rigingimun da suka taso a Nasarawa State, sun faru ne tsakanin Eggon da wasu ƙabilu, kamar Eggon da Fulani a Adogi, Eggon da Kanuri a Lafiya, Eggon da Alago a Obi, Eggon da Tiv a Awe da sauransu. Saboda haka wannan ya nuna mana cewa su tun asali ba masu son zaman lafiya ba ne.
Masu sauraro, kun dai ji wannan korafin al'ummar Eggon, da fatan duk masu ruwa da tsaki a wannan batu kowa zai taka rawar da zai iya don samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da kare haƙƙin dukkan 'yan ƙasa. Yanzu a madadin Nasara da Mele Kaya daga nan birnin Washington DC, ni Sarfilu Hashim Gumel ke cewa mu kasance lafiya.
Ta madalla, yanzu kuma ga labaran duniya a taƙaice.
To a taƙaice, gwamnatin Isra'ila ta ayyana shiga yaƙi da mayaƙan Hamas a zirin Gaza, lamarin da ya kafa wani mataki na mai da martanin soji Isra'ila kan harin bazata da mayaƙan Hamas suka kai kan Isra'ilan. Tun dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗi ta ranar Asabar cewa ƙasar ta shiga yaƙi da Hamas, yayin da mayaƙan ke ci gaba da kai hare-hare, sai dai faɗin yaƙi da yi magana baki ce kawai. Matakin da majalisar ministoci ta yanki shine ayyana yaƙi a hukumance. Wani sabon gargaɗi jiya Lahadi na nuna cewa Kremlin ta rigaya kuma za ta ci gaba da yin amfani da hare-haren Hamas akan Isra'ila don yin tsokaci game da katsalandan ɗin da ƙasashen yammacin Turai ke yi a Ukraine, da tabbatarwa 'yan Rasha cewa hankalin ƙasashen yamma zai koma kan rikicin Isra'ila ba na Ukraine ba, a cewar cibiyar nazarin yaƙi ta ISW. Bayan har-haren Hamas a Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba, fadar Kremlin ta ɗora alhakin rigingimin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya akan ƙasashen yamma kan watsi da su domin nuna goyon bayan su ga Ukraine. Sannan ta yi kirari cewa ƙasashen duniya za su mai da hankalinsu kan rikicin Gabas ta Tsakiya kuma za su daina mai da hankali akan Ukraine. Idan muka leƙa Najeriya, batun shari'un da suka biyo bayan rushe-rushen gine-gine a gwamnatin jihar Kano ta yi a watannin baya na ci gaba da ɗaukar sabon salo, inda a mako guda bayan hukuncin babban kotun tarayya a Kanan na biyan naira miliyan 30 ga wasu 'yan kasuwa da aka rusa shaguna a gefen masallacin Idi na Kano. Yanzu haka babban kotun Kano ta haramta 'yan kasuwa guna da kowace irin hada-hada a wuraren da rusau ɗin ya shafa.
To masu sauraro, baki da abin da ya sauwaka kenan a shirin namu na wannan lokaci, sai kuma an jima da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 7 kina agogon Ghana, za mu sake dawowa da wani sabon shirin idan Allah da kada manta. Muna nan ko da yaushe a shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, inda za ku iya sake sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Yanzu kan a madadin Sarfilu Hashim Gumel da ya ni gabatarwa da Dadi Balawi da haɗa mana shirin, sai injiniyan mu Joanna Cummins. Ni Mahmud Lalo nake cewa mu tara a shirin namu na hantsi idan Allah ya kai mu.